Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ah, Allah ke nan. Eh, Allah mai yanda ya so. In dai bakin wannan shi ne yake tabbatar min da kalmar Malam Bahaushe da yake cewa bakin dai da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Ni ina can ina ta shige da fice in samo abin da zan kawo miki gida, ashe cikin yardar Ubangiji. Ina ta gaya ma Allah, ashe ni ina can ashe Allah ya karɓa addu'a. Kuma mai miya. Ga ta nan fes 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 wallahi. Irin ma mai dafuwan nan ne mai auki. Wallahi ina can ina gaya miki lantana. Ina can ina ta fafutuka. Na buga su wajen sa wani waga ban samu ba. Na kaɗa na yi wajen su a wani ba fafata ba labari. Na sake kaɗawa, na kaɗa kaina na yi Adamawa wajen Abdullahi Immigration. Ina ban samu ba. Na sake kaɗa kaina na tafi can wajen gidan Murtala. Na tafi Rob Something. Na kaɗa ina ne na tafi wajen Tarauni. Tarauni Rob Something. Na ce mishi ka baki fa ba labari. Ina zuwa shi ma baya ofis. Haka nan na kaɗo a shega sai Allah ya kawo.
Allah ya kawo.
To ina na wuce ko da Allah wala in kika ji irin ciki na yadda yake kugi sai abin ya baki mamaki.
Ina naka? Ka kawo ne? An dafa? Za ka tambaye ni ina abincin ka? Ko ka za ka fita ka dire min abinci ka ce in dafa ne? Kuma nan da ƙyar Allah ya sa na samu.
Amma ni kin ga ai ba zan iya ci ba ki ci ba.
To ai daman kai Allah ya wakilta ka ciyar da ni, ba ni Allah ya wakilta in ciyar da kai ba. Dole ka ciyar da ni ai.
To amma kuma akwai taimakekeniya a cikin harkar aure ko?
Eh, ai akwai ka sai dai manta baya kai ai baya ina yi. Ka manta kayan ɗaki na gaba ɗaya ga su nan sun ƙare ba komai saboda in ci da mu. Duk ya ƙare. Sai yanzu wannan da Allah ya sa na samu na ce ci ce sa masa ido wa ina naka to babu. Babu na ci ne.
Gori ya taso ke.
Ai ba maganar gori. Ku maza daga an fara sai ku ce gori, bayan Allah shi ne ya hukunta ku za ku rinka ci da mata.
Haka ne.
Wannan ba gori ba ne ba. Duk wanda ya san wannan karatu ba zai ɗauki wannan a gori ba.
Haka ne. To da Allah ya kaddara za mu ci da ku, nauyin ku yake kan yau da gobe ai sai Allah ba ta bari.
Au, kai da ka san yau da goben ba za ka iya ba kai auren?
A'a,
Ai a cikin lissafin shari'a ba a ce yau gobe ba, ce aka kai aure, kai adalci, sannan ka ciyar, ka tufatar, ka shayar.
Gaya min zaki kin zaki nuna min kin yi islamiya ne, ni ma na yi fa islamiya. Kin gani nan malam Nazifi ni ne malami na, na kara na zauna islamiya tun daga JS1 har sai da na kai JS8 a islamiya. Wai da Allah uwar gida na san ki da wasa da dariya, wai dan Allah da gaske ba ki yi da ni. Allah Allah gaba ɗaya yawuna ya tsinke kaɗan yake tabi kai ya fara da lafiya.
To ai ko sai ka saka harshen ka a nan gurin ka lasa.
Harshe sai ka ce kare ko wata dila.
To ai ya ƙare. Babu. Ragowar ka kenan na cinye. In kuma za ka lasa miya ga ragowar miya nan lashe ta.
Yanzu saboda kin raina ni uwar gida ki ce sai dai in sa harshe yanzu in riƙa lasa. Ni ba kare ba, ni ba dila ba.
Ba ni miya ta. Dan na taimake ka na baka miya ka ɗan lasa ka ɗan sa bakin ka lasa ka ɗan ji daɗi ka ɗan ji gishiri. Shi ne za ka kawo min ƙwabi da ba duka sai kai ba. Ko miya za a ja ta min amfani an jima na sai biredi in ƙarasa da ita.
Lalacewar na bai kai haka. Yanzu dan Allah hajja kai da komo ke ki dafa ki ci wa ki ci da cikin ki. Ki ci da kanki amma ba za ki tunanin mijinki ba. Wai me yasa kuma ta wasu kuke haka ne? Annan da nan mutum ya fita kuna zargin in ya dawo ce muku cikinsa a koshe yake, ku ce ya ci abinci a waje. Ya zo gidan kuma kun ɗan yi abin da za a samu a rufa wa juna asiri, ku yi kai da kai, kin yi kai da kai. Yanzu wannan fa kina neman ki koya min saƙa ne a saƙa a bakin zare.
Kai da Ubangiji wannan kuma wallahi kai da Ubangiji ai ni Allah bai ce in ci da kai ba. Kai ya ce ka ci da ni nan na barka da Allah ka je ka duk abin da za ka aure dole ka kawo ka dafa in ci in ƙoshi in yi raguwa a ajiye maka in yi raguwa ba a ajiye. Sannan kuma da kake maganar menene menene ka ajiye abincin ka ajiye. Ai kamata ya maka gode kai murna na samu na ɗan sa a ciki na
Eh, na murna a wannan ɓangaren, a ɓangare na ne kuma ni ban murna ba. Saboda aka ce abin da ka so wa kanka ka so wa ɗan uwanka. Imanin mummuni kuma baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa.
Bari in kawo maka ruwa. Ka ɗan sha ruwa ba.
Ai shi ruwa sarki ne sai da shimfiɗa.
Za ka sha ruwa kuma?
Da za a sha ruwa ban samu abin da zan zuba a cikin ba. Ke kike buƙatar ruwa ba ni.
Kawo kanka bari in ƙarasa ni aiki na wallahi kawo kanka. Kawo kanka.
Ni ke kan ba haka. Kuma rayuwa idan Allah ya taimake ka da babu ba wulaƙancin da ba za ka gani a tsakar gida ko a titi. Amma da za a ga Allah ya maka rufin asiri sai ka ga da kare da doki kowa yana Allah ya kiyaye. Allah ya mu dace ranke dai. Kana magana ka ce wannan abin baki wani ne gashi fa baki ne za a ce baki wul. Gashi baki ne za ka ce baki ne su ce maka ai baki kirin. Amma yanzu matan nan kina ji kina gani ni ina.
Ina ta buga buga, ba ni nan ba ni gidan sarki, ba ni gidan waziri, dan nemo abin da za a kawo ta ci. Amma baiwa Allah nan ita ta samu maimakon ke tunani. Allah sarki, namiji na ganin abu. Wallahi namiji na ganin abu.
Me ne kace?
Na'am.
Me kace?
Magana na ce mu muna ta ƙoƙarin mu nema muku abin da za ku ci, ku kuna ta kanku.
Inda nake kuma
To kaga tun farko irin abin da ake guje maka kenan. Domin wanda duk yake abin da yake so, to wataran zai ga abin da baya so. Da ƴaƴa da dukiya kwalliya ce ta rayuwa. Ma kai Allah ya maka ni'ima, ka sa kafa ka haurar, kuma ya karɓi abinsa, yanzu kuma ka dawo kana buƙata. Yanzu mai gari ya waya.
Wallahi dai yanzu in gaya maka dai da na dawo ne na dama na dawo shi kuma wannan da cikin shi garin wani abun ɓacin rai ya zube.
To ni yanzu shawarar da zan baka ita ce, ka koma ka je ka ci gaba da istighfari.
Madalla.
Sannan ka ci gaba da neman wani a gurin Allah. Allah maji roƙon bawansa ne, sai ya baka.
Insha Allah.
Ne shi ne kawai.
An gama in Allah ya yarda.
Domin tun a farko irin matsalar da ake guje maka kenan. Irin wannan damar da kake ciki ita ake je maka. Amma ita ta gidan yanzu an ɗan samu mata wata ne.
Ina ai ita dai in gaya maka ita yanzu sai dai ta ci abinci kawai ta shiga ban ɗaki ta kasayar.
To Allah ya kawo matakin ƙasa. Allah ya kawo zaune na gari.
Amin amin.
Allah ya kawo wanda zai zauna.
Amin amin. Ni da so nake ma sake wani auren.
Eh to ka sake nan, ai ba san inda rabon yake ba.
Allah kuwa.
Allah kuwa.
Alhamdulillah.
Eh, ita ni'imar Allah ai tana da yawa, ai baza ta yake yi. Eh, in baka samu ta nan ba sai ka samu ta can. Eh, ƙwarai da gaske.
Allah sa mu dace.
To amin ya rabi, madalla, a gaida gida, a huta lafiya.
Na gode ma. Na gode ma. Madalla.
A gaida iyalin.
Madalla.
To madalla.
Zinat, ya gari?
Mm. Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Wai Zinat, har yaushe ne za ki daina kawo ni nan gidan?
In ban da abinka, me kake ji na maka mana? In dai ƙofar gidanmu ne, kamar ka je shi, tunda yanzu ma ƙiris ya rage ka je. In kai haƙuri saura kwana nawa lokaci ya yi ai.
To gaskiya ni dai daga yau haƙurina ya ƙare. Saboda gaskiya na gaji da wannan abun. Ai ya kamata a ce in dai har gaskiya kika taka, ki nuna min gidanku na je. Kin ga bari mu fito miki dai a mutum. Ƙarshen tika tiki tik, kuma duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Kin gane ko?
Mm.
Duk wani lulluɓin biri da kike yi da wani rufe kura da fatar akuya, duk na gane kalarki a yanzu. Na gane ki, na kuma gane kalarki. Akwai abubuwan da kike ɓoye min, kin ƙi ki bayyana min, wanda kuma hakan da kika yi kin cutar da ni kuma kin cutar da kanki.
To.
Babu wata ɓarna da ba za a iya gyarawa ba sai dai in ta kai la haula wala quwwata. Don haka da kin gaya min matsalar da kike ciki, zan iya ƙoƙari tunda ko ba musulma ba ce ki, za ki musulunta in aure ki, ballantana kuma musulma ce. Don haka ki gane cewa ni dai daga yau ba zan ƙara zuwa gurin ki ba, na bar ki.
Ɗan tsaya ka ji, kamar yadda ka faɗa da farko ka ce shi ɗan adam ajizi ne, kuma kullum ta Allah ana sawa ana wa ɗan adam kyakkyawan zato, daga wannan yakan komawa wannan, kamar yadda ka faɗa da farko. Ka yi haƙuri, na yi maka laifi da ban gaya maka wannan abubuwan ba, amma tunda har ka ce ka ƙaru da kanka, ni dai abin da nake so don Allah ka yi haƙuri, tunda ka ce za ka iya ɗaukan ƙaddara kowace iriya ce. Ka yi haƙuri.
Kin ga a karatu ana cewa rufi'atul aqlamu wa juffatus suhuf, an ɗage alƙalama kuma takardun sun bushe. A wannan maganar dai na gama. Sai anjima.
A'a, ka tsaya ka fahimce ni. Ka tsaya ka fahimce ni. Ka ga.